Malam, waɗannan abubuwa da suke faranta maka rai musamman?
To, gaskiya abubuwa da yawa suna faranta min rai. Gaskiya. Na ɗaya dai, tunda za ka falka ka ganka da lafiya, ƙoshin lafiyanka a wannan shekaru da muke, gaskiya abun godiyan Allah ne da farin ciki.
Gaskiya ne.
Na biyu, yanda kuma na ga mutane suna son alheri, amma masu alherin da za su isar musu da wannan alheri su ne suka yi kaɗan. Amma fitirarsu tana son gaskiya. Amma masu isarwan ne suke amfani da su, suna karkatar da su, suna amfani da su na istiglali, wato sun ɗauki rauninsu suna yaudarar da su. To cewa al'umma dai tana son, tana neman gaskiya, amma wanda zai gaya mata gaskiyar ne ta rasa. To neman gaskiyar ne ina fata insha Allahu wata rana za ta gane. Abin da nake tunani. Abin farin ciki ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Malam, to farin ciki na ka san da yawa idan aka zo wannan gaɓa wani zai ce, to malam, me ka fi so da ke faranta maka rai, ta daga nau'in abinci ne, ta daga nau'in sutura ne, duk wannan ya kamata ya zama darasi ga waɗanda za su saurari wannan hira mai albarka.
Eh to, wanda ya hau 60, kaga da ina son cin kaza. Amma yanzu kaza kuma in na ci ta tana kawo mun allergy. To kaga ba komai nake so ba.
Gaskiya.
Zan iya ci.
Gaskiya ne.
Amma abinci yanzu sai ka zaɓa ba yadda kake so ba. Saboda haka abinci dai yanzu dai mutum abun ya ci, mutum ina cin abincin da zai kawai ya riƙe lafiyar mutum.
Lafiyar mutum, gaskiya ne, gaskiya.